Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa.
Ke min magani, ai ba shi da kuɗin da zai kashe min. Likita, kar ka damu da ita, ni ma ina yi mata ne don Allah da kuma tausayin halin da take ciki, amma rashin mutuncin
Canjin rayuwa.
Amma rashin mutuncin halinta ne, ko ta yi min ba zai dame ni ba. Ita ikirarinta ba ta so na, ni ma kuma ban ga abin so a gurinta ba. Likitan ya yi murmushi don ya fahimci Ismail yana maganar ne don son cusa haushi ga mara lafiyar. Ya ce, Khadija, wai ba kya son shi? Ta ce, eh. Saboda me? Ta nuna Ismail da yatsanta. Saboda abubuwan da yawa. Ina zargin sa da shiga cikin rayuwata kuma ya taimaka gurin shigata wannan halin. Ismail ya zaro ido yana kallon ta, a zuciyarsa ya ce, sharri zaki min? Likitan ya ja kujera ya zauna tare da tattara hankalinsa gare ta. Sanar da ni hujjojinki, ƙila ina da taimakon da zan yi miki. Ta soma kuka. Ranar wata Asabar na soma jin labarinsa a wurin ƙannena, suna ji da shi a matsayin malaminsu. Ranar farko da na ɗora idanuna a kansa, ranar ya raina min wayo tare da faɗa min maganganu na wulaƙanci, abin da ba a taɓa yi min ba a rayuwata. Sannan shine mutum na farko da ban yi nasarar rama abin da ya ce min ba, duk da cewa ya yi min abin da bai taɓa yi min ba. Sannan shine mutum na farko da na taɓa kai ƙaran shi wurin daɗina, bai amshi ƙorafina ba. Tun daga ranar Asabar ɗin da ya dira a gidanmu Abuja, ban ƙara samun kwanciyar hankali ba. A ƙarshe shine daɗi ya ɗaura min aure da shi a ranar Asabar kuma. Kalli wannan abin dakta, ta yaya zan yafe masa wannan zunubin? Dakta ya yi ƙoƙarin danne dariyarsa da ke ƙoƙarin kubce masa. Sannan cikin zolaya ya ce, gaskiya ya yi babban zunubi. Ismail kam dariyarsa ya yi har da ƙwalla. Sannan ya ce, Mimi kenan, ki yi haƙuri don ni fa haka nake. Duk inda na shiga sai na yi nasara akan duk mai ja da ni, saboda na dogara ga Allah. Kin san duk wanda ya miƙa lamarinsa ga Allah, to fa Allah ya isar masa. Kin ci sa'a ma wannan guntun labarin naki a gaban likita kika faɗa, ba a gaban alƙali ba, da sai ya ɗaure ki, domin babu abin da ya haɗa labarin nan da halin da kike ciki. Ni na hana ki bin umarnin mahaifinki? Ni na ce miki ki gudu? To in baki sani ba, ki sani bijirewar mahaifinki da kuma gudun da kika yi har iyayenki su ne silar shigarki wannan halin. Likita, haba, wai gudu ne dama ta yi? Ta sunkuyar da kai, hawaye ne kawai ke zuba. Lallai kin yi babban laifi. Ko da ni ba alƙali ba ne kamar yadda Ismail ya ce, amma na yarda gudunki ne ya jawo miki wannan halin da kika tsinci kanki a ciki. To, ta soma tuna yadda suka auna arziki a gudun farko, ashe gargaɗi ne suka tsallake. Na biyu kuwa shine masoyinta ya mutu, ita kuma gashi ta kakkarye. Burinta in ta warke ta sake guduwa, inda iyayenta da danginta ba za su taɓa jin labarinta ba. To kenan me zai faru in ta sake guduwa? Duk zatonta a zuciya take ƙarshen maganarta. Ashe a fili ne, sai kurum ta ji ya ce, in kika sake guduwa na uku, ƙila ƙafafunki da hannayenki su gutsire, ki koma gundulmi, kin ga kenan sai bara. Bara? Ta zaro ido. Likita cikin son firgita ta ya ce, bara kuwa? Sabon kuka ta ɗora tare da cewa, Allah ya ɗauki raina in huta. Ismail ya ce, kina ta burin mutuwa, an faɗa miki sauƙi zaki samu in kin mutu? A haka, na tambaye ki guzurin da kika yi na zuwa lahira, amma baki ban amsa ba. Kika yarda kika mutu a haka? Ai kwanciyar kabari ma kawai ya ishe ki. Ta runtse ido cikin tsoro tana tunanin kalmar likita. Wai ta yi bara. Nan ta tuna wani English novel ta karanta yadda yarinyar cikin labarin 'yar sarauta sakamakon son zuciya ta ƙare da gutsutsurarrun ƙafafu kuma a gidan yari. A firgice ta ɗago ta kalli likita, sai ta ga ya yagi kwalin magani ya ciro biro a gaban aljihunsa ya soma rubutu. Ya gama sannan ya miƙa ma Ismail tare da cewa, duba ka gani, ka san wannan maganin? Ismail ya karɓa tare da cewa, to. Ya soma karantawa kamar haka. Ismail, ina son ka sauke duk abin da ke ranka game da yarinyar nan. Yanzu na san bata san tunanin da za ta yi ba, amma ni da kai in mun haɗu za mu saita mata tunaninta. Ismail ya ɗago kai ya kalli likitan sannan ya kaɗa kai. Na san shi. Likita ya ce, to ka sai mata shi a haɗa cikin magungunan. Ba damuwa, in ji Ismail. Likitan ya sake fuskantar gadon Mimin. Yanzu menene tunaninki a gaba? Ko in ce burinki? Ina son in taimake ki ne matuƙa. Mima cikin kuka ta ce, ban da wani sauran tunani tunda malam ya dage wai mutuwa ma ba hutu ba ce a gare ni. Da farko na ɗaura aniyar da na warke zan gudu in nesanta kaina da mahaifana, yadda ba za su sake samun labari na ba ma. Ina son su manta sun haifi ‘ya irina. Kai in mutu ma yadda zan nesanta Nesanta da su gaba ɗaya, amma yanzu kun ce haka. Likita, kai ka taimake ni ka nesanta ni da su mana. Dr. Salis ya ce, yi shiru, daina kuka, miki abin da kike so. Ta tsagaita, sai dai ajiyar zuciya take yi. Ya ce, na tabbata in kin kwantar da hankalinki Ismail ɗin nan zai nesanta ki da su kamar yadda kike so domin shi mijinki. Ta katse likitan da cewa, ba na buƙatar ya ci gaba da zama mijina. Dr. Sali ya ce, duk da haka zai iya, za ka iya ko? Ya kalli Ismail ya ce, zan iya matsawar za ta yi min alƙawarin guda ɗaya, sannan za ta kwantar da hankalinta tare da bani haɗin kai, to zan nesanta ta da mahaifanta, sannan ba zan ci gaba da zama mijin nata ba in ta buƙaci hakan. Ta ce, menene tabbacin za ka bar gari da ni ko ƙasar? Ya ce, kina cikin garin Katsina, amma ba dole ku haɗu ba ko su san inda kike. Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, faɗi alƙawarin in ji. Ya ce, za ki ɗauki alƙawarin cewa ba za ki gudu ba duk wuya duk rintsi. In kin yi haka, ni kuwa zan ɓoye ki tare da yi miki duk abin da kike so iyakar iyawata. Haka kuma in ba kya buƙatar in ci gaba da zama mijinki, sai in koma wanki. Likita ya ce, ba ki da wani zaɓi sama da wannan, kuma asirin ki rufe. Ta ce, in kuma Hajiya ta kira shi fa ko Alhaji don jin inda nake? Ya ce, daga yau zan kwafe duk numbers ɗin da ke wayata banda nasu, sai in baki sim ɗin ki karya ki zubar. Ta ce, to in aka zo gidanku fa? Ai kafin mu bar asibiti zan nema haya a wata unguwa daban, kuma ko 'yan gidanmu ba za su sani ba, dama ba su san gidanmu ba, dama Hamisu direba ne kawai ya sani. Ta yi shiru domin ƙaramar kwanyarta ta yarda da abin da aka ce. Ta kalli Ismail, kenan daga yanzu kai ba mijina ba ne? Ismail ya ce, a'a, wannan shine zai zama a ƙarshe. Ko yaya ka ce likita? Likitan ya ce, wannan haka ne. Girgiza kai ta yi tare da ɗan yatsuna fuska saboda ɗan raɗaɗin da ciwon ta ke yi mata. Ta ce, ban fahimta ba. Likita ya ce, kin san za a bi abin daki-daki ne. Farko dai za mu fara da lafiyarki. Zan so ki bada haɗin kai wurin ganin an yi jinyarki cikin sauƙi. Ki dinga cin abinci kina shan magani har a sallame ki. Kin ga wannan ne na farko. Sai kuma na kan abu na biyu. Bayan an sallame ki, ki zauna da shi tamkar 'yar uwa, ki yi haƙuri da duk abin da ya samo ya baki na abinci ko na sutura. Ki kuma nutsu, babu batun guduwa. Dan kamar yadda ya ce zai samar miki wa, zai zama miki wa, ko in ce kun riga da kun zama ɗaya ma, domin jininsa ne aka zuba miki yake haɗe da naki. Ta ɗago ido ta kalli Ismail, sannan ta kalli hannunta mai lafiya, ta rintse tafin hannunta tana kallon tsintsiyar hannunta kamar mai kallon jinin yana yaɗuwa. Likitan ya shiru da ya ga ta yi hakan, don ya san zantukan nasa sun shige ta sosai. Ta katsewa likitan tunani da cewa, dakta, in na yi haka fa, ina nufin sai menene a gaba? Ya ce, sai batun raba aurenku da shi. Ismail ya ce, kuma in kin samu wanda kike so ba zai hana miki aure da shi ba. Da sauri ta kalli Ismail, ni ba zan ƙara soyayya ba, na yi ta na gama, don na haƙa rami na binne ta, zan rayu ne ni kaɗai. Ismail ya ce, duk wannan babu matsala matsawar za ki cika alƙawarinki na ƙin guduwa ko ina, ni kuma zan yi miki duk abin da kike so. Ta soma ƙoƙarin zamewa don ta kwanta, sai dai amma ta kasa. Likitan ya ce, yayanki ya taimaka miki. Ta ce, a'a likita, ba na so ya dinga kai hannunsa jikina. Likita ya ce, wannan babu matsala. Ya miƙe ya nufi waje, nurse ya kira ya ce ta zo ta taimaka mata. Sannan ya kira Ismail, zo mana mu ɗan yi wata magana. Sun jera tamkar abokai. Likitan ya ce, Ismail, bana so ka damu da duk abin da yarinyar nan za ta yi. Ka ceci rayuwarta ta hanyar kyautata mata, don kar ta ce za ta sake guduwa. Ka bi da ita ta hanyar da muka sa ta a kai. Sannan ka yi mata ƙoƙarin nesanta ta da mahaifanta da wani nan da ɗan wani lokaci saboda a samu ta nutsu ta kuma saba da ku. Sai Ismail ya ce, Allah ya sa ta iya, domin in ka ji labarin gatan da take ciki za ka sha mamaki. Allah dai shige mana gaba. Dr. Salisu ya ce, amin. Sannan ina son duk lokacin da kake buƙatar taimako na a game da wannan matsalar taku ka kira namba ta. Sannan ya ciro katin sai miƙa ma Ismail. Akwai nambas ɗina a ciki, ko da bana nan a asibiti. Ismail ya ce, na gode sosai dakta, Allah ya saka da alkhairi. Na'ima kuwa yadda ta ga rana haka ta ga dare, saboda mijinta yana saman shi tare da wata mace wadda ba halalinsa ba. Ta yi kuka ta gaji, idanunta sun kukumbura sun yi jajir. Maimakon Na'ima ta tashi cikin daren nan ta miƙa kukanta ga Allah, madadin kukan da take yi sai kash ba za ta iya yi ba. Ta san ma ana yin hakan. Allah ka ganar da mu gaskiya, amin. Bata ƙara tsurewa ba sai da gari ya waye kusan 10 da wani abu. Ta yi wanka ta fito, a tunaninta sun bar gidan. Ta nufi kicin don ta sa masu yi mata aiki su haɗa mata abin kari. Cak ta tsaya sakamakon ganin karuwar tare da angon nata suna haɗa abin da za su karya.
Bar san yadda zuciya ta kwashe ta ba, ta ƙarasa cikin kicin ɗin. Cikin fushi ta daƙumi wuyan 'yar vest ɗin da Jennifer ta saka, tana kuka tana cewa, "Zo ki fita a gidana, shegiyar karuwa." Saukar marin da ta ji ne ya sa ta sakin Jennifer cikin sauri, ta lallaɓa ta riƙe kumatunta. Ta kalli Abbas wanda yake cewa, "Kin san da wa kike son yin faɗa? In baki sani ba to ki tsaya in sanar da ke. Sunanta Jennifer kuma ita ce ta musamman ɗina. Ko da a ce Mimin da nake so ce na aura, dole ta bar ni da ta musamman ɗina. Bare ke wadda baki cikin ra'ayina, kar ki sake kai wannan baƙin hannun naki a jikinta." Sannan ya juya gurin Jennifer wadda ta koma gefe ta ɓata rai matuƙa, ya janyo ta jikinsa, "Kar ki damu da wannan 'yar wahalar, kin ji ko? Ba ni da lokacin ta." Na'ima ta ce cikin kukan takaici, "Akan wannan zaka mare ni?" Ya ce, "Kaɗan ma kika gani. In kin sake kuma za ki ba da bayani. Sannan ki fita a nan, in mun gama mun fita kina iya shigowa ki abin da zaki." Haka Na'ima ta fita ta koma ɗaki cikin nadamar auren Abbas. Bakin gado ta zauna tare da ɗaukar waya ta soma kiran layin Momi tare da faɗin cewa, "Ko Momi ba ta zo ta tafi da ni ba yau, na gama rayuwar gidan nan." Momi tana ɗagawa kafin Na'ima ta yi magana ta katse da cewa, "Ga daɗin ku, ki yi masa sannu da jiki kafin mu gaisa saboda jikinsa ya yi zafi yau." Na'ima ta fahimci ta yi haka ne saboda ta sanar da ita tana tare da Daɗi, saboda ba ta son Daɗi ya ji wannan matsalar. Muryar Daɗin ce ta katse ta da cewa, "Na'imatu." Ta ce, "Na'am Daɗi, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau Na'imatu. Yaya kuke da mai gidan naki?" Ta ce, "Lafiya Daɗi, yaya jikinka?" "To da ɗan sauƙi kenan za a ce tunda ina gida, amma suga ɗin ya ƙi sauka sam." Ta ce, "To Allah ya sauwaƙe Daɗi, sai na zo duba ka." Ya ce, "A'a Na'imatu, kar ki soma fitowa da wuri haka. In dai ba mijinki ba ne ya ce ku zo tare." Ta ce, "To Daɗi, Allah ya ƙara maka lafiya." Ya ce, "Amin. Ga momin taku." Ta amshi wayar sannan ta nufi fita. Alhajin ya ce, "Ki zo ki bani maganin." Ta ce, "To Alhaji, ina zuwa." Alhaji Bashir ya kwanta shiru yana tunanin yadda suka yi da likitansa da ya fita yanzu. Bayan likitan ya auna shi ne ya ce, "Alhaji, me yasa suga ɗinka ba ta sauka?" Alhaji ya ce, "Kuma ina ƙoƙarin gurin shan magani da kuma kiyaye duk abin da aka hana ni." Dakta ya ce, "To, kuwa kana tare da wata damuwa saboda shi ma suga haka yake, kamar hawan jinin ɓacin rai yana tayar da shi." Alhaji ya ce, "Ni bana tare da ɓacin ran komai likita." Likitan ya ce, "To yanzu zan yi maka allurar da za ta saukar da suga ɗin insha Allah, sannan ka sha wannan maganin." Ya ɗago ɗaya daga cikin magungunan ya nuna masa sannan ya ce, "Allah ya ƙara sauƙi, kuma yana da kyau ka ɗan ƙara samun barci. Alhaji, ga ruwan ka sha maganin." Ta ɗauki kwalin maganin ta buɗe masa tare da cewa, "Likita fa ya ce ka rage wannan tunanin, wai tunanin me kake yi ne Alhaji?" Sai da ya afa sannan ya ce, "Ko na faɗa baki da maganinsa, amma ni burina yanzu in ɗan samu sauƙi in je Katsina. Ina son ganin Sauda sosai don tana buƙatar lallashi. Na tabbata ban kyauta mata ba." Nafisa ta taɓe baki. "Ka taɓa mata rai? Ko Mimi ta ɓata mata rai? Shawara ta dai a gare ka Alhaji, ka kau da kanka ga komai in lafiyarka ta samu. A tunanina tunda Na'ima ta share maka hawaye, bai dace ka tsaya tuna wata damuwa ba wadda za ta hana ka ciwon ka sauka." Hannu ya ɗaga mata alamun ta shiru sannan ya yi mata alamun cewa ta fita daga ɗakin sakurum. Ringine ya yi tare da ɗora ƙafafunsa waɗanda suke yi masa zafi tamkar ana hura musu wuta a kan filon. Ya kalli ƙafafun nasa waɗanda ciwon suga ɗin ya sa suka masa raɗaɗi. Ya maida kansa gefe yana tuna sai zuwa yaushe kenan zai rabu da wannan ciwon, domin kuwa damuwa a gurinsa ta zama dole. Bai taɓa tunanin cewa don ya yi wa Mima abin da ya yi mata zai dame shi ba, duk da ƙoƙarin da yake yi na tanƙwasa kansa don faɗa da zuciyarsa. Mimi ce dai har yanzu son ta a zuciyarsa bai canza ba. Wani sashen na zuciyarsa yana faɗa masa cewa bai yi wa 'yar tashi adalci ba, domin ya san har yanzu mahaifiyarta kawai yake yi wa tsantsar so. Sai ya ji tamkar ya ɗaga waya ya kira ta ko kuma ya tashi ya je gurinta, amma in ya tuna ƙudurinsa sai ya fasa. Ya lallashi zuciyarsa da cewa lokaci bai yi ba da zan neme ta. A fili ya ce, "Yanzu Sauda ce babbar damuwata, ya kamata in je in yi mata bayani yadda za ta fahimci dalilina." Ya karkata kansa ya kalli wayoyinsa da ke saman durowar gefen gadon. Cikin ƙarfin hali irin nasa ya kai hannu ya ɗauko ƙaramar ciki wadda ita ce ya tanada don iyalinsa kawai, mata da yara. Ya shiga numbers sannan ya danna kai tsaye ya yi ƙasa ya latsa masoyiyarsa Sauda kira. Sunan da duk cikin matansa ba wadda bata nuna kishinta tsantsa a kan shi ba, domin su ya rubuta musu matata wance dukkansu. Ya yi guntun murmushi saboda tuna hakan, sannan ya latsa kira. A ringin na uku ta ɗaga tare da yin sallama. Ya yi shiru na kamar ƙiftawar ido sannan ya amsa, sakamakon duk lokacin da ya ji muryarta Sai ya ji wata nutsuwa ta ratsa shi, ya ce, "Sauda." Ta ce, "Na'am Alhaji, mun tashi lafiya, ya kuma jikinka?" Ya ce, "Da sauƙi Sauda, amma fa ciwo yana nan, ko da yaushe likita ya gwada ni sai ya ce suga yana ƙara sama. Ƙila ma ciwon ba na tashi ba ne." Ji ta yi wani abu ya tokare mata ƙirji saboda fargaba. Ta ce, "Alhaji, baka je asibiti ba ne?" Ya ce, "Na gaji da zaman asibiti, kin san bayan taron nan na kai kaina asibiti an bani gado." Ta ce, "Yanzu a gida kake a kwance?" Ya ce, "Eh, likita yana zuwa duba ni, kar ki ji shiru Sauda, kina raina, da na ji ‘yar dama zan zo in wanke kaina a gurinki." Tunda suka gama wayar da Alhaji, kalmarsa ta ƙila ciwon ba na tashi ba ne ta tsaya mata a rai. Ta san cewa mutuwa dole ce, amma gaskiya ba ta son rabuwa da Alhajinta. Ba ta san yaya za ta yi ba in har hakan ta kasance. Kurum sai ta ji hawaye na zuba daga idanunta. Hasina ce ta katse ta ta cewa, "Menene Hajiya?" Cikin sauri ta share hawayen tare da cewa, "Babu komai Hasina." Ta zauna kusa da ita, "Shike nan Umma, amma kuma kike kuka?" "Ba kuka nake yi ba Hasina, tunanin rayuwa nake yi mai cike da canje-canje, yau fari gobe tsumma." Hasina bata fahimci Hausar ba, don haka sai ta ce, "Sis Mimi ce?" "Eh kawai," Hajiya ta ce, don kawai Hasina ta rabu da ita. Miƙewa ta yi ta nufi gefen masu aiki saboda aiken da za ta yi a yo mata niƙan ɗan waken da Muktar ko Abba zai tafi da shi Abuja anjima. Momi Nafisa kuma lokacin da ta je ɗakin ta da sauri ta saurari koken Na'ima, sai ta ce ta jira, bari ta ba wa daɗin su magani. Bayan ya ce ta fita ne ta koma ɗakinta ta soma kiran Na'ima. Cikin sauri Na'ima ta ɗaga, har lokacin kuka take. Na'ima, "Wai kika ce Abbas ya mare ki?" Ta ce, "Eh Momi, mari na yayi akan karuwar da ya kawo suka kwana tare. Gaskiya Momi zan dawo gida, ba zan jure ma wannan cin kashin ba Allah." Momi ta ce, "Kai, wannan abu ya ishe ni, aure ko sati ɗaya bai yi ba amma matsalarsa ta fi ta shekara ɗaya. Amma ba komai, ki ƙara haƙuri, zan turo aminiyata anjima, za ta zo da mayukan da kuma ƙwayar da zaki amfani da ita. Mun yi waya tun jiya, ni kin ga daɗin ku ba zai bar ni in fita ba saboda bai jin daɗi. Amma komai kenan ki faɗa wa Hajiya Nana, kin ji ko?" Na'ima ta ce, "To." Sun gama wayar ta buɗo group chat ɗinsu na WhatsApp. Ƙawayenta suna ganin ta ta yi musu hello, shikenan suka shiga shewa. Ga amarya ina ango, amarci ya ɓoye ki, a turo mana sababbin hotunan da aka ɗauka cikin amarci. Kowa da kalar tambayar da yake mata. Kasa cewa uffam ta yi a group ɗin saboda hawayen da suke zubo mata. A fili ta ce, "Da a ce kun san halin da nake ciki, haƙiƙa da ba ku tambayi amarci ba." Tana kashe data ɗinta ta jiyo ƙwanƙwasawa ƙofa. Ta yi kamar ba ta ji ba saboda tana zaton ko su ne da suka fita suka dawo. Kusan minti 3 ana buga ƙofar sannan ta tashi ta nufi ƙofar da zammar ta ga ko waye. Tana buɗewa suka ido huɗu da surukar ta Hajiya Bilkisu da ƙawayenta. Ta hau raba ido tana kallon su sannan ta ce musu, "Sannun ku da zuwa, ku yi haƙuri, wallahi ban san ku ba ne." Hajiya Bilkisu ta harare ta cikin ɓacin rai ta ce, "Au, dama in kin ji a taɓa taɓa ƙofar ba za ki buɗe ba sai kin san ko su wane ne? Ku zo mu shiga Hajiya Ladi." Suka shiga, Na'ima ta zauna a gabansu tana cewa, "Ku yi haƙuri Momi," sannan ta miƙe ta nufi kicin don kawo musu abin sha, zuciyarta cike da nadamar rashin buɗe ƙofar akan kari. Hajiya Ladi ta kalli Hajiya Bilkisu, "Yarinyar nan tana da tarbiyya kuwa?" Hajiya Zuwaira ta ce, "Ban ga alama ba." Hajiya Bilkisu ta ce, "Ai kuwa ba zan ɗauki rashin tarbiyya ba. Kusan minti 3 muna buga ƙofa, kina ciki kina yauƙi, sai ka ce gidanki." Na'ima ta kawo musu abin sha da cincin, su dubulan da alkaki irin wanda amare ke ba ma baƙinsu. Amma ba su daina maganar ba, kai kurum Na'ima ta sunkuyar. Suka yi mata tasas, har kuka sai da ta yi tana ba su haƙuri, amma ba su daina ba. Sun yi kusan minti 30 sannan suka ce za su tafi. Har gurin mota ta raka sannan ta dawo cikin damuwa da takaici mara misaltuwa. Alamu sun nuna sam ba za ta ji daɗin dangin mijin nata ba. Tun kafin motarsu ta bar harabar gidan Hajiya Ladi ta ce, "Hajiya Bilkisu, gaskiya baki sa'ar surukuwa ba. Alamu sun nuna za ta yi rowa. Kin tuna lokacin da muka raka Hajiya Mairo gidan ɗanta Mansur, wata irin kyauta ce ta yi mata har da mu." Hajiya Bilkisu ta yi tsaki. "Abin da ke raina kenan Ladi. Mu kanmu surukar Hajiya Mairo ta ba mu turaruka masu tsada. Ita kuwa lesuka ta bata da atamfa." Hajiya Zuwaira ta ce, "Ko ƙannensa da suka je yini sai da ta haɗo su da kayan shafa. Gaskiya Hajiya Bilkisu ki taka birki tun da wuri."
Waiwaye adon tafiya, mikiya mai hangen nesa. Tafiya ta yi nisa cikin nishaɗi da walwala. Sarƙaƙiya ta bayyana a cikin yanayi na sarauta cikin firgita da jimami, shin ya za ta yi?
Ta shiga tsaka mai wuya a wannan gida na sarauta. Tambaya take yi muku masu saurare, dawa na dace? Shin dawa ta dace? Shahararren tashar nan naku da ke kan YouTube channel mai farin jini, wato Taskar Makaranci, ta tafi ta dawo a cikin littafin nan da kuka saurara bata ƙarasa muku shi ba, wato Azal, ya dawo muku a sabon salo. Dawa na dace. Mun tsaya a kashi na 33, za mu ɗaura a kashi na 34. Dawa na dace, turka-turkar sarauta, sarƙaƙiya da kuma ban al'ajabi. Kar ku bari a baku labarin wannan shahararren littafi Dawa na Dace daga Taskar Makaranci.
Ta sulale jikin ƙofar, ta sake saka kanta tsakanin cinyoyinta, ta fashe da wani irin kuka mai ciwo. A ranta tana ta astaghfirullah da ambaton sunan Allah, ayyanawa take yi, Allah kai ne, Allah ka cire min abin da ke raina ya zama kamar bai taɓa.